Wai kuna nan kun kusa aure kuma ba ku yi booking premarital counseling ɗinku ba. Me yasa? Shi aure ba lefe ba ne, ba kuma kayan ɗaki ba ne, ba kuma kan gara ba ne, ba kayan da bridesmaids ɗinki za su sa ba ne, ba kayan da za ka saka ba ne, ba mutanen da za su zo auren ku ba ne. Aure goes beyond that. Aure ya fi haka, ya fi tunani. Duk wannan abin zai zo ya wuce, zai zo ya ƙare. Za a baku da ku da halinku da aurenku. Mun ga auren da ya mutu a rana guda, mun ga auren da ya mutu bayan kwana 3, mun ga wanda ya mutu cikin sati, mun ga wanda ya mutu cikin wata. Wannan mun san ƙaddara ce, amma kuma an ce ka yi iyakan ƙoƙarinka, sauran sai ka bar ma Allah, ka yi addu'a. Su da Allah, ku je ku yi booking premarital counseling in har kun kusa aure. In ma kun riga kun yi, kuna sabon aure, za ku iya yin marital counseling, babu matsala. Baya yin latti. Akwai wanda suke yin aure da shekaru su zo su yi, akwai wanda suke yin kafin auren su, kowa da nashi. Zai matuƙar taimakon ku, amma kuma da hankali ku tabbata wanda za ku je wurin su sun san meye suke yi. Da Allah, ku je gurin mutanen da suka san meye suke yi. Allah ya bada sa'a, Allah ya sa albarka, Allah ya ba ku zaman lafiya. To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyar kwakwalwar mu, mu nemi ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe. Alhamdulillah.